صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهم لا يضرهم باطلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو وصل به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها فتحا عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 60 daidai a cikin suratu Ghafir, inda Allah ya tafi da bayanin wato cewa mu ƙanƙan da kai, mu roƙe shi, mu bauta mishi, kada mu haɗa bauta ta da wani abu. Inda yake cewa, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ma'anar wannan, wa qala rabbukum, ubangijinku ya ce, ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, wato ni ko in amsa. Kaga wannan Allah ba shi canza alƙawarinsa. Allah ya ce ku roƙe ni in ba ku. Ashe da dukkan roƙe Allah ka ga bai baka ba, to mai da laifi gare ka, bincike halinka. Domin ita addu'a tana da sharuɗa. Waɗannan sharuɗa wa in ɗaya ba bai cika ba, tana da sharuɗa kusan guda huɗu ko kuma biyar. Ɗaya su duk bai cika ba, to ba ka ganin ijaba. Saboda haka kar ka zargi Allah, alƙawari ne. Amma da duk waɗanda sharuɗa sun ka cika, to za ka ga ijaba. Sai dai kuma ko da sun cika, ba wai wanda kake so za ka ganin ta ba. Wani lokaci za ka ganin ta wanda kake so, in babu wani abin da ya fi wannan muhimmanci, wanda ya ce Allah ya san da shi, kai baka san da shi ba. Allah ya san da shi, amma kai baka san da shi ba. Saboda haka sai Allah ya ci maka wannan abin ne. Shi na ya zo ga hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar alkiyama ba wani bawa da roƙon Allah face Allah ya tafi shi gaban shi. A hadisi ingantacce ya ce masa, wane ɗan wane, lokaci kaza ka roƙe ni kaza da kaza da abu kaza, ai ka ga na baka ko? Ya ce eh, gaskiya ne Allah, ka bani. Lokaci kaza ka roƙe ni kaza da abu kaza da abu kaza, ai ba haka na baka shi? Wace ban gani ba. To abu kaza ne ni maka. Ce lalle ko na gani haka Allah. Ce abu kaza wani lokaci kaza ko ka roƙe ni abu kaza da abu kaza da abu kaza, baka ga na baka ba? Yace gaskiya na. Allah ce to na aje maka shi yanzu, ha huwa anta kun kana, gashi nan na aje maka abu. Sai a bashi, sai ce oh Allah, da ne duk abin da ni roƙe ka baka bani ka aje. Saboda can an yi buƙata. Eh, can an yi buƙata. Saboda haka duk abin da bawa ya roƙi Allah tabbas zai gane shi. In ko ka ga ba ganin shi ba, to baka cika sharuɗan addu'a ba. Don ita addu'a tana da sharuɗa bayan wakuta. Sharuɗan addu'a na farko dai, awwalul amri, bawa wanda zai addu'a shi fuskanci Allah da kulliyarsa gaba ɗaya wurin addu'a. In za ka addu'a, kar ka yi tunanin wani abu, kar ka ta taɓa kowa, ta saba Allah ɗai. Wannan shine na farko. Abin da aka nuhi, ta saba Allah, babu abin da ka ɗarsa cikin zuciyar kai banda Allah lokacin da za ka roƙi Allah. Wannan shine sharadi na farko. Sannan sharadi na biyu, addu'ar nan da za ka yi, kada ba ta zama ta ɓanna ce ko wani abin da an samu Allah. Shine sharadi na biyu. Idan ɓanna ce ko sabon Allah, ba ka ganin ijaba. Na uku kuma, wato kada ya zama kuma akwai yanke zumunta cikin addu'ar.
Da akwai yanke zumunta ciki, shi ma ba ka ganin ijaba. Na huɗu kuma, kada ka yi gaugawa ka ce ka roƙi Allah, Allah bai baka ba. Shi ma in ka yi ba ka ganin ijaba. Sannan kuma lokacin addu'a ka zama muƙinan cewa tun daga zuciyarka bakinka, ittifaqan ka yi kankan daga cewa ka tabbatar da abin da ka roƙi Allah, Allah zai baka. To idan addu'a ta zama da waɗanda sharuɗa, wallahi ba ka addu'a ta tashi ba amsa. Ba a tashi, amma in baka da iƙani, baka da wato waɗanda sharuɗa guda biyar, wato in duk sunayen Allah na duniya ka karance, sunayen Allah duk wanda ka jiya gaba ɗaya ka karance su, duk an jera masu ka karance su, Allah ba zai amsa ba. In ka yi sauka miliyan 100, Allah ba zai karɓa ba. In ka yi salatu miliyan 100, Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka addu'a tana da waɗanda sharuɗa. Sannan kuma bayan waɗanda sharuɗa, addu'a tana da lokuta waɗanda aka so su ko waɗannan lokuta, lokuta na karɓar addu'a. Yana daga cikin lokacin karɓar addu'a lokacin da kaji ana kiran sallah. Duk sanda kaji ana kiran sallah, mai kiran sallah na kiran sallah, ka yi koyi da mai kiran sallah, ka yi addu'a. In Allah ya duk abin da kake roƙi Allah, Allah zai baka. Lokacin iqama, in za a tada sallah, aka yi iqama, cikin halin iqama nan da ake yi, kafin a tada a yi niyya a harkar sallah, duk abin da ka roƙi Allah wannan lokacin Allah na baka. Haka nan bayan sallah, idan aka sallama sallah, shi kuma duk abin da ka roƙi Allah, in dai ka cika da sharuɗa, Allah zai baka. Haka nan idan ka karanta wani abu daga cikin Alƙur'ani, bayan ka kare kai addu'a, Allah ne ya baka. Haka ne idan ka karanta wani ismi cikin asma'ul lahi, ka zaɓi wani suna wanda ya dace da bukatarka, shi ma ka ja shi, shi ma ittifaqan Allah na karɓar ijabarka. Waɗannan wurare su an wuraren ijaba. Haka nan lokacin da ka ji zakara ya kuka cikin dare, duk sanda ka ji zakara ya kuka, idan ka tashi lokacin kai arwala, Allah na karɓar addu'arka. Haka nan tsakiyar dare, shi ma can ƙarshen dare tsakiya, shi ma lokaci ne na karɓar addu'a, musamman zaki zai tajalli a cikin sama ta farko, yana cewa ina ne mai nema, ina mai neman buƙata in biya masa, ina mai neman tsari in tsare shi, ina mai neman gafara in gafarta shi. Wannan lokaci kenan, shi ma wannan lokaci, lokacin ijaba ne. Waɗannan wato sannan addu'ar da aka gabatar da salatin annabi gare ta, aka bayyana salatin annabi, ita ma wannan addu'ar Allah shi salatin ittifaqan da kai Allah ya karɓe shi, to Allah ba zai ɗauki salatin da farko da na biyu ba ya bar addu'ar ta tsakiya. Waɗannan lokuta su ne wuraren ijaba. Ko dogara ga Allah, ya yi tsaye ya roƙi Allah ga waɗannan wurare, Allah na bashi. In ka ga ba a baka ba, to an baka abin da ya abin da ka roƙa. Kamar da ni bayanin hadisi ga manzon Allah. Saboda haka Allah ka biya mu bukatu. Kada a yi wasa. Addu'a, addu'a mukhul ibadati. Wato ita an farkon ibada. Addu'a farkon lamari, wasu kana ganin ba su addu'a, abin da yawan ibada suka aikata. Wato suna koyi da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Farkon lamarinsa, a'a, shi aiki shi kai yankawa da tadarru'i da kuru'i ba shi addu'a. Musamman har sanda aka jefa shi wuta, aka yi bindon nan da shi aka jefa shi wuta, ai da wutan nan ta kanka ba ko ina, ta game ta kimce. Ai Jibrilu da ya tsinci wani abu, ya ce ma Allah, ya Rabbi, hada Ibrahim abdu, wannan Ibrahim na bawanka. Idan ya halaka, Allah ba wani mai bauta ba zai kira. Don haka Allah ya kamata a taimaki Ibrahim. Allah ce in sai ka wuri ne ina da buƙata ka taimake ni, na baka. Sai ya taso ya sheko wurin Annabi Ibrahim, ya ce ma Ibrahim, ya ce labbaik, ya ce kana buƙatar taimako, ce amma gare ka ba. Ya ce to ka roƙi Ubangijinka ya taimake ka wannan halin. Ya ce a ilmu gabanin su hali ilmu bi hali. Sanin da yake cikin halin da nake ashe daga yau ne. Kaga bidayatul amr kenan. Shi yasa Idan mutum na lokacinsa, abin da aka so shi yawan azkar, a yau da zikirin Allah. Yanzu irin mu haka, irin haka, abin da ya kamata kullum a ce kila kayan salatin annabi 10,000 ko 20,000 ko 30,000, in kana ya 70,000. In kullum ka samu Qur'ani kwana 3 ka sauke ko bakwai guda. Ibadoji ga sunan dai, kai tai, kai tai su yawa. Amma idan mutum ya kai wasu lokuta, ya kai wasu shekaru ciko, to abin da ya kamata shi nace cikin addu'a. Ya nace cikin addu'a. Kaga amma Ibrahim, Annabi Ibrahim ƙarshen sa me ya kama? Addu'a. Rabbi ij'al hadha balada aminan mutma'innan, gashi dai dai. Rabbi da ruwa baniya ana gashi nan dai ta addu'a da ƙarshe ne. Rabbi ya min zurriyyati. Ko kan gashi nan ya kai, amma ƙarshen lamar. To kai ma ka haka. Bidayatul amr, a yawaita ibada. Can ƙarshe ibada na nan an kasa ga ibada, amma addu'a ita ko tana da sauƙi. Sai a yawaita addu'a. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Ku roƙe ni astajib lakum, in san in amsa. Ai, ud'uni nan, ya an ɗauki ud'uni ne ga, wato ku bauta mai kenan. Ba da ce, ai, ud'uni ku bauta mini. Ba sun ku in ba ku lada. Cewa wannan ud'uni ne ga yana da ma'ana wato ud'uni bi qarinati ma ba. Wato da qarina ta alama, alama abin da a bayansa. Bayansa Allah ce, innal ladina yastakbiruna an ibadati, bi qarinati ma ba'da kenan. Innal ladina, haqiqa waɗannan, yastakbiruna, daga karahanci ma'ana daga girman kai, an ibadati, daga barin bauta mini. Kaga ni? An ibadati, daga barin bauta mini. Sayadkhuluna, wato da sannu za su shiga wata yadkhuluna. Wa lammil kha'i, wato da ainihin lamman nan ta ka'i yadkhuluna, wa bil aksi, ko yulhiduna, wato za a shigar da su. Za su shiga jahannama, jahannama dakhirina, suna kaskantattu, saghirina, suna kaskantattu. Kaga wannan yana da ma'ana wato ku ubuduni. Amma al-ibadu mukhul, al-du'a mukhul ibadati, inji manzo Allah. Addu'a shine farkon ibada. Komai za ka yi ka roƙi Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana roƙon Allah komai da komai, hatta da ko gishiri aka buƙata gidan manzo Allah, manzo Allah Allah ya roƙa. Saboda haka ya kamata mu koyi shi. Kada ka yarda ka dogara ga wani abu. Kowa shi ƙoƙari shi dogara ga Allah. Babu abin da ba a babu wurin Allah. Komai kaka so yana wurin Allah. Roƙi Allah dai ka gani. Yanzu Allah na kawo shi. Komai na nashi na wurin Allah. Saboda haka shi yasa mutane duk mutumin da Allah da roƙon Allah, shi ko kana ganin Allah ya roƙa shi. Kowa an zargo ga roƙon Allah, ko da ba Allah na za ka gina cikin wahala. Amma wanda duk ya dace ya tsaye, to za ka ga Allah ya roƙa asiri. Allah ya roƙa asiri gaba. Allahu alladhi ja'ala lakum al-laila, wato ga wanda suna kenan. Wato Allah, alladhi, Allah nan, ja'ala lakum al-laila, da ya sanya muku dare, litaskunu fihi, don ku natsu, wato fihi a cikinsa. Wato waja'alna laylakum subata, wato na sanya muku dare lokacin hutawa, wato waqtu rahatil abdalikum, lokacin hutawa ga cikin ku. Da daddare in yayi, mutum ya yi aiki, ya je ya gaji, da daddare yayi, ya je ya kwanta ya huta. Dukkan bai ne kowane ya koma inda yake. Kowane gaba cikin gabobinsa ya huta, jininsa ya yi aiki. Wannan yana ƙara ba mutum lafiya. Yana daga cikin abin da ka ƙara wa mutum lafiya, ba da kwana cikin lokaci. Yana da kyawu kowane mutum ya zan aƙalla dai ga ƙa'ida ta ainihin wato tibbiya, kowane mutum yana da kyau, ko da ko ya kai shekara 60, aƙalla ya kwana awa 5. Amma abin da ake so awa 8. Amma ko bai da yawa ba dai, shi zama ya yi kwana awa 5 kullum. In ya kasa ga haka, zai zama mai matsala. Rashin kwana isasshe yana jawo kowane irin rashin lafiya aka yi. Yana jawo, rashin kwana isasshe yana jawo dundumi, yana jawo rashin gani ma, yana jawo ciwon gaɓoɓi, yana jawo hawan jini, ga surutocin duniya.
Rashin isasshen kwana yana kawo. Saboda haka yana da kyau mutum ya samu lokaci wanda Allah ya bashi, litaskunu, don ku natsu, fihi a cikinsa. Ka yi kwana ka tashi, sannan in ka huta, sannan ka tashi ka bauta ma Allah. Wan nahara, Allah ya sanya mana yini shi ko mubsiran mai gani, wato mubsiran wanda aka gani a cikinsa, aka zo da shi mubsiran. Isnadul absari, wanda ya ce dangana al-absaru gani ilaihi ga yini majazi, majazi na, wato ƙa'ida ta yi wannan ana ce mai majazul mursal. Majazul mursal ke da, saboda shi yini na gani, ai sai dai a gani cikin yini. Da rana kenan, da rana ka gani ko gani aka cikin rana, sai dai a gani cikin ta. To sai aka dangana gani gare ta. To dangana ta ana nuni da shi majazi na ƙa'ida masu arabiya. Li'annahu, domin shi yini, yubsar ana ganin fihi cikin sa, ba shi a gani ba. Inna Allah, haqiqa Allah, lazu fadlin ala nas, ma'abucin falala ne ala nas ga mutane, Allah ka kula falala ka. Walakinna akthara nas, sai dai mafi yawan mutane, la yashkuruna Allah, ba su gode ma Allah. Wala yu'minuna, ba su ba da gaskiya ga Allah. Allah ka sa mu zama masu ba da gaskiya ga kai, mu zama masu gode maka. Da waɗanda biyu ana so a haɗa su, imani da godiya Allah. Shi yasa Abdullahi ɗan Abbas ya ce yana da kyau duk sanda mutum zai godiya Allah, shi ce la ilaha illallah. Duk sanda ce la ilaha illallah, ya ce alhamdulillah rabbil alamin. Kaga an samu imani da godiya Allah. Imani da godiya Allah. Zalikumullahu rabbukum.
ذلكم الله ربكم، خالق كل شيء لا إله إلا هو، فأنى توفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
La ilaha illa hu. Zalikum Allahu rabbukum. Wato wancan haka Allahu, wato zalikum mubtada kenan. Allahu rabbukum shine labarin mubtada. Zalikum Allahu, wancan haka Allah rabbukum shine ubangijinku. Khaliqu kulli shay. Mahaliccin dukan komai. Allah shi ya halicci komai. La ilaha illa hu. Babu abin bauta da cancanta sai shi. Wa anna tufakun, ya kuma aka juyar da ku? Kun san cewa Allah shi ne ya halicce ku, shi ya halicci komai da komai, to ya za ku bauta ma wani ku bar Allah? Fa anna tufakuna, ya aka juyar da ku? Fa kaifa tusrafuna, ya aka juyar da ku? Anil imani, ga barin imani, ma ja'akumul burhan, ya ku mutanen Makka, da tare da dalili kuma. Kazalika, wato haka nan, yu'faku, aka juyar da, ai, mislu afki, don ɗin ayati, afki ko shi ne, afki shi ne biyo, a faka ya gota. Mislu afki, wato ko daga sun biyo su wannan na haula waɗannan kafiran. To haka nan, ufika, aka juyar da alladina kanu bi ayati llahi yajhaduna. Alladina, waɗanda suke kanu sun kasance ya da suna musu bi ayati llahi, wato da ayoyin Ubangiji, mu'jizati, hujjojinsa. Allahu alladhi ja'ala lakum al-arda.
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم، فتبارك الله رب العالمين.
Duk dai waɗanda dalilan tauhidi ne. Ka sani cewa Ubangiji shi ne Allah, shi ne Ubangiji. Duk wani wato babatu da ake yi, da wani musu da ake yi, duk sanda wata musiba ta samu kafiri, ko wani iri na, in ya faru za ka ji ya kira Allah. Allah ne Allah. To tunda ka san Allah, to yaya aka juyar da kai kuma ga barin imani da shi? Ubangiji Yana cewa Allahu allazi ja'ala lakum al-ardha, wato mi ya juyar da ku ga barin bauta ga ubangijin ku, ubangijin da suke allazi ja'ala lakum al-ardha, wanda shi ya halitta muku da ƙasa, ya sanya muku ƙasa qararan matabbata. Ku diba ƙasa jama'a, ga ta muna kwanci bisa, mun tafiya bisa, tana kallon mu. Ai babu ni'imar da Allah ya mana wanda fi wannan. Inda ba don haka ba, da Allah ya ƙyale ta, in ka taka ƙasa, yanzu inda kana taka ƙasa ta yi tangan da kai, da tun da kana jin daɗin tafiya ƙasa, ba ka jin daɗin zama, ba ka jin daɗin tafiya, balle kwanci. To amma yanzu ka ga ƙasa, ka zo ka kwanta, ka ji daɗi, ka tashi zaune, ka ji daɗi, ka yi tsaye, ka ji daɗi, ka taka bisa, ka yi ta tsaye, ka ji daɗi, har ka samu wurin da ka zo ka yi aiki. Ai ni'imar da Allah ya ta kai, ya kamata mu gode masa. Was-sama'a bina'an, sannan Allah ya gina mana sama, ga ta nan, wato ta zama bina'an ruhi, sakafin ruhi, sannan wa sawwarakum, sannan Allah ya suranta ku. Waɗanda duk ni'imomi na waɗanda Allah ya muna. Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha qararan was-sama'a bina'an wa sawwarakum, sannan ya suranta ku a ahsana suwarikum, wato wa ahsana kyautata suwarikum sura. Yalla ya suranta mu a cikin mahaifa, ya fitar da mu, ko kuma ya suranta mu bisa ga halittar ubanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Suwarakum kenan. To wa ahsana suwarakum, ko sai ya sanya ku bisa kyakkyawan sura, shine sura Annabi Muhammad. Ka diba ka gani, mutum ka saba ma Ubangiji, alhali ba Allah ya suranta ka babu kai, ya samar da kai, ya yi maka sura mai kyau. Ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka wa sawwaka wa adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Ka ji wannan irin abin da Allah ya yi muna na ni'ima. Sannan duk bayan wannan kuma Allah ya yi muna wa ahsana suwarakum, ya kyauta surakum, wa ahsana suwarakum, kuma za a magana wa ya yi muna sura irin ta manzon Allah. Kowane mutum, duk wanda bai samu surar nan ba, to sai dai ya samu wata sifa irin ta dabbobi, amma kowa bai same ta ba, bai kammalu ba. Wa ahsana suwarakum, ma'ana kyauta surar shine muku irin surar manzon Allah. In ka diba surar mutum, ai Annabi Muhammadu ba Muhammadu yake ba, ai kan mutum kamar Muhammadu yake, kamar mimi na in ka diba kafaɗunsa, in ka diba zuwa kunkuru, ai in ka diba shi, ai kamar haƙin nan na kunkurun nan, kamar mimi nan na Muhammadu, ƙawun nan na kamar dalin na Muhammadu. Wa ahsana suwarakum, ya kyauta sura shine ya yi mana irin sura ta Annabi Muhammadu. Wa razaqakum min at-tayyibati, sannan ya azurta ku min at-tayyibati, daga daɗaɗa na kowane abu. Gehen abinci ya ba mu halal, kuma ku ci kowane irin ku. Gehen sutura ya ba mu halal, mu yi ƙawa da kowace irin ƙawa muke so. Gehen dabbobi na ni'ima Allah ya ba mu, mu hau abin da muke so gwargwadon halin. Wani ya hau jaki, wani ya hau doki, wani ya hau alfadari, wani ya hau keke, wani ya hau mashin, wani ya hau mota, wani jirgin sama ya hau. Ai duk ni'imomi na waɗanda Allah ya nuna. Wa zalikumullahu rabbukum. Wancan ranku wanda ya muku wannan ni'imomi, to ku sani rabbukum shi ne ubangiji. Wa tabarakallahu rabbul alamin. Alkhairi zaya gami rabbul alamin shi ne ubangijin talikai. Huwal hayyu.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Huwal hayyu. Ku sani Allah madaukakin sarki shi ne madawwami, ma'ana Allah raye na rayuwa madawwamiya wadda ba ta karewa har abada, rayuwar da ba ta da farko ba ta da ƙarshe. La ilaha illa hu, babu abin bauta da cancanta sai Allah ba. Fad'uhu, ku yi tsaye ku roƙe shi, ko ku ibuduhu, ku yi tsaye ku bauta masa. Wurin addu'a, mukhlisina lahu din, kuna kyautata addu'a ku, kuna tadarruci da kankan da kai. Wurin bauta, mukhlisina lahu din, Ƙoƙari shi na fara ya ce da wato abin da aka faɗa, wato wal ma'ana idza alimtum anna Allaha malikul mulki al-mutasarrifu fihi duna ghairi, to fas'aluhu fi jami'i ma tahtajuna. In dai kun san cewa lallai Allah shi ne mamallakin mulki, shi ne mai wato wanda kusan tasarrufi a cikin mulkinsa ba tare da waninsa ba. Fas'aluhu, to ku roƙi Allah fi jami'i ma tahtajuna. Duk abin da kuke buƙata, ku roƙi Allah. Ku roƙi Allah duk abin da kuke buƙata. Li'anna khayra dunya wal akhirah indahu. Don alkhairin duniya da lahira indahu, tana wurin Allah, duna ghairihi, koma bayan wurin Allah. To sai ka gane. Waye ka ba da komai? Koma mai. Min dunillahi, koma bayan Allah. Lamma ja mukhlisina lahu dina, alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ma Allah, rabbil alamin, ubangijin talikai. Wannan launin launi ne na zati, ko ko a'a, launi ne na annabin Allah. Qul inni nuhitu.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
Cewa alhamdulillah rabbil alamin kauli ne na Allah ko ko na bawa? In an ce cewa na bawa na, fa da'uhu mukhlisina lahu dina qailina alhamdulillah rabbil alamin. Ku bauta mai kuna masu tsarkake bautarsa, ku roƙe shi kuna masu ikhlasi cikin roƙonsa, kuna cewa kuma alhamdulillah rabbil alamin. Wa qul, ce ne da su ya annabi, ya Muhammad, inni nuhitu, ni an hane ni, an a'buda alladhina tad'una, in bauta ma abin nan da kuke bauta ma, ta'buduna, da kuke bauta ma, min dunillahi, koma bayan Allah. Shine gumakan da kuke bauta ma ku mutanen Makka, ni kan an hane ni bauta musu. Lamma ja'ani al-bayyinatu, wato saboda wato duk hujjoji sun zo mini, dalail tauhidi, wato dalilan kaɗaita Allah, suna dalilan tauhidi duk gaba ɗaya na gane su. Can, zalikumullahu rabbukum, khaliqu kulli shay'in, la ilaha illa huwa. Allahu allazi ja'ala lakum al-arda qararan was samaa binaa'a wa sawwarakum wa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibati. Zalikumullahu rabbukum, fa tabarakallahu rabbul alamin. Huwa al-hayyu la ilaha illa hu. Huwa al-hayyu la ilaha illa hu. Fad'uhu mukhlisina lahu din, alhamdulillahi rabbil. To ta ina? Gani na gano Allah, to yaya za a ce mini bauta mu Allah? Lamma ja'ani al-bayyinatu, dala'ilu tauhidi, min rabbi, daga Ubangijina, wa umirtu, kuma alhali an ne an hore ni, an uslima li rabbil alamin, in jayu zuwa ga Ubangijin talikai. Na jayu. Huwa allazi khalaqakum min turabin.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة، ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا، ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى، ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Allah madaukakin sarki ya ce, huwa allazi khalaqakum min turabin. Huwa allazi, shine Allah nan, khalaqakum, da ya halicce ku, min turabin, daga turbaya, shine bi khalqi, da halitta abikum Adam, baban ku annabi Adam, minhu, daga turbaya. Asalin halittar mu shine turbaya. Dan an dawo ga baya kuma Wato asalin halittar mu shine mani. Mani in ka koma asali dai, wato wani ainihin wani abu na wani mutumin da ke zuwa daga mace. Ɗaɗin na asali ne ke fito da turɓaya. Kaga duk dai an koma asali. Saboda haka shi ne wato tare da al'umma ba na garo, ba tare da adam ubanmu asali ne da ƙasa aka halitte shi. Kuma mun suka fi sannan kuma an halitta ku daga maniyi, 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 kuma za a riƙa sannan kuma daga gudanar jini, wato jini wanda ya gada haka ya duke shi ne alƙatin, wato ana ta sare jini ko gudanar jini, dan mu gari jini wato mai kauri. Sun mai kuɗin, sannan Allah madaukakin sarki ya fitar da ku dai wato kuna ƙananan yara, jama'a a bana kuna ƙananan yara, ƴan ƙanana, ba ku san komai ba, uban ku ne Allah, uban ku ne annabi. Komai Allah, komai annabi, sai da aka fara komai. Bi ma'ana a bana kuna ƙananan yara, summa yubqikum, sannan Allah madaukakin sarki kuma ya wanzantar da ku, wato litablugu, don ku isa ga ashuddakum, lokacin tsananin ƙarfin ku, takamula, wato cika ga kuwwatikum, ƙarfin ku, shine min salatina, wato ƙarfi na mutum yana cika daga shekara 30 ila 40, zuwa shekara 40. Daga 30 zuwa 40 nan ne a lokacin ƙarfi. Da mutum ya saka ga 40, to ya kai sinin rukuki. Amma sinin rukukurati daga bakin 30 abin da ya kai 40, to duk abin da mutum zai yi na zaɓi daga nan zai yi. Amma da ya kai 40 ya tsaya, da na har shekara 50 ana ce musu sinin rukuki, shekarun tsayi. Da ya kai 50, da ya gangar ga 50 zuwa 60, su kuma waɗannan ana yi ana rabuwa. Daga nan har a koma kamar yaro, inda aka fito. Inda aka fito. Allah ya sa mu dace. Summa litakunu shuyukha, sannan don ku zamo shuyukhan, wato dattijai tsofi, bilammi shini, shuyukhan, wa kasira shuyukhan. Wa minkum, akwai daga cikin ku man yutawaffa, wanda aka wa cikawa an karɓar rayuwarsa, min qablu, gabanin ga kai ga waqatul kuhulati. Ai ƙaunar ashe daga gabanin tsananin ƙarfi, wa shuyukhati, da kuma lokacin ainihin shekartaka. Wato, wa ala zalika bikum, Allah ya aikata haka da ku. Wato duka, lita'ishu, don ku rayu, wa tablughu, don ku isa ga ajalan, ajali musamman na musamman, waqtan ma'duda, lokacin iyakancewa, lokacin da aka ɗiban ba. Wa la'allakum taqiluna, wa la'allakum, don cewa ku haƙiƙa, taqiluna, ku lura, ku san dala'ilan, dalilan at-tauhid, kaɗaita Allah, wa tu'minuna, ku imani. Huwa alladhi yuhyi wa yumiitu.
هو الذي يحيي ويميت، فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah madaukakin sarki, huwa alladhi, shine wannan, yuhyi, da ka rayaswa, wa yumiitu, shi kashe, ba mai kashewa shi raya sai Allah. Wa idza qada amran, idan Allah ya hukunta al'amari, arada, ya yi ijada shay'in, samar da abu, fa innama, kawai, yaqulu, yana cewa lahu, ga abin nan, kun, zamo, fa yakunu, sai abin da ya zamo. Aikin Allah kenan. Ko da shi wannan misali ɗaya na cewa abu ya zamo shi zamo, cewa kun fa yakunu, a'a, misali na wanda aka basuwa ga saurin ƙarewan abin da Allah ya nufa. Amma ƙudurar Allah ta samar da abu dahil ga abu. Wane ne wannan? Ko kamin a ce kun fa yakunu, ƙudurar Allah ta daɗe da ƙarewa. Ta riga ta gama. Wannan misali ne aka nuna don mu san saurin aikin Allah ya gada ma. Da Allah ya ce abu ya zama an gama. Amma wanga misali na. Amma cewa Allah shi tabbatar da abu ya zamo an gama shi. Kullum yawmin huwa fi sha'ani. Allah ya gama komai. Komai da komai an kare an nade. In ba gane, komai an gama. Komai na Allah ya gama shi, ya riga ya kare. Duk abin da ka gani bayyana su wani abu, amma an kare. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, an gama. Abin da ya rage bayyana su ba. Amma komai Allah ya gama.
Sai dai abin da ya bayyana. To saboda haka duk abin da kaga ya bayyana abu na wanda shi na can rubuce, an gama, an kare, an daɗe da kare shi, an daɗe da kare shi.
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون؟ الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون.
Bilamin nuni da lamun nuni wa fataha ko da fatata bi takadiri da kaddarta ay yujadu, ana samun abin nan da aka ce kun bai ku aqibal iradati, wato ƙarshen irada, allati hiya ma'anar qawlu, wanda aka ma'anar qawlu din ga cewa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. To ma'anar qawlu din ga sai in ya haɗu da irada, in ya haɗu da irada Allah, to nan ne yake shiga. To shi ya ma'anar wannan, ma'anar qawlu da kuma kenan. Inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Alam tara, Allah ya ce ilimin ka bai kushe ba, ai ka sani, kana gani ilal ladina yujadiluna, zuwa ga waɗannan yujadiluna da jayayya fi ayatin lahi, a cikin ayoyin Allah, Alqur'ani, anna yusrafuna, yadda aka juyar da su anil imani, ga barin imani. Alladina kazzabu bil kitabi, waɗannan suka ƙaryata bil kitabi, Alqur'ani, Alqur'ani, wa ma arsalna bihi rusula, sannan kuma suka ƙaryata wato abubuwa abin nan da muka aiko rusula manzannin mu ne, shine tauhidi kaɗai ta Allah da tashin alkiyama. Don dukkan annabawa da suka gabata suna kira ga abu guda, shari'a ita ka saba, amma aqida guda ce. Sai da kai mutum ce aqida ta ta saba da taka, to zaka ce mai dinka aqida ta la ilaha illallah mun ta taka. In ya ce to ko ni haka nake ce to aqida ta guda kenan, akwai dai ra'ayi namu wanda ya saba. Amma aqida ta ba ta saba da musulmi ka aqida ta ba ta saba da musulmi, sai dai ba musulmi ba ne, sai dai ra'ayinsa ya saba da nashi, amma aqida guda ce. Saboda haka sun karyata littafi, sannan sun karyata abin da muka aiko manzanni. Dan tauhidi shine tauhidi. Wal ba'su, tashin alkiyama, waɗanne na wan kufaru Makkata, su ne kafiran Makka, sun karyata wannan. Don kafirin Makka da ya karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karyata sauran manzanni. Fa sawfa ya'lamun, Allah ta da sannu za su sanin uqubata azabar takzimin karyata wannan tasu. Idh al-aghlal.
إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا. كذلك يضل الله الكافرين.
Allah ya ce da sannu za su sani wato uqubar ƙaryata wannan nasu. Yau za su sani. Allah ya ce idh al-aghlalu fi a'naqihim, wato sanda al-aghlalu hukuma sun kasance an sanya su fi a'naqihim ga wuyayensu. Idh ma'ana idza, sanda aka sanya musu hukuma ga wuyayensu, wannan lokaci na shine ranar tashin alkiyama, ranar da za a sa musu hukumi. Allah shi kiyaye. Duk mutumin da ya karyata Allah, ranar alkiyama zai ta za a samu hukumi. Bayan an samu hukumi, za a samu sarka. Bayan an samu sarka, sannan a jiya shi giri wanda kasa ana jan motsai a jefa wuta. Allah shi kiyaye. Wai duk tsananin azaba ne da walakantawa.
Wasalasilu, sannan da kuma sarƙoƙi, adahu adabi na alal agalali, ga kukum ga agalalu din can. Wata kunu kenan, wato sarƙoƙi suna zama wasu ma fil anaqi ga waya. An koko a'a, mubtada'un, su salasil ɗin nan mubtada ne. Khabaruhu, labarin sa, mahzufun, shafaffe na, ai fi arjulihim, wasalasilu fi arjulihim, wal anaqu wal aglalu fi anaqihim, wasalasilu fi arjulihim. Misali kenan. Aw koko wato khabaruhu, labarin sana. Aw koko khabaruhu, labarin salasil ɗin nan, yushabuna, ana jan su, wato ma'ana ana jan su a cikin sarƙoƙi a cikin wutar jahannama. Yajurruna, yujarruna, ana jan su biha ita a cikin wutar jahannama. Fil hamimi, a cikin wutar jahannama, ai jahannama, jahannama. Summa fin nari yusjaruna, sannan kuma ana kura su, ana sanya su makamai, makamashi fin nari a cikin wuta. Su ne makamai wuta. Wato yujarruna, ana kura su wato a cikin wuta, idan su ne makamashi wuta. Summa qila lahum, sannan a ce musu tawkita, bayan an jewa su wuta suna cikin sarƙa da kukumma, kuma sai a ce musu, to ga ku an sa ku wuta, wato ta ce mala'iku su ce musu, aina ma kuntum tushrikun, yau ina abin nan da kun kasance kuna tarayyantar da Allah da shi, ina suke gumakan nan naku, ba za su zo taimake ku ba? Min dunillahi, kuma bayan Allah, wanda kuke bauta mu tare da Allah, wai yana za su ne gumaka? Qalu, sai ce, dallu anna, sai ce, ai sun bace muna, ba mu gane su ba, su ba ku gare mu. Gabu anna, su ba ku gare mu. Wala narahum, ba mu gane su, ina suke? Sai masu waɗanda suka tambaye su, su ce ƙarya kuka yi. Ku dai bal lam, sai su da kansu su ce bal ba haka muka yi. Ai lam nakun nad'u min qablu shay'a. Ai mu ko can da ba, babu abin da muka bauta ma. Ba mu bauta ma kowa ba, babu wani muka muka bauta. An garu sai su musanya ibadatahum iyyaha, bautar da suke wa gumaka. Summa uhdirat, sannan ana da gumakan nan gaban su, a kawo su. Qala ta'ala, Allah ce, innakum, haƙiƙa ku da ka bauta, wa ma ta'buduna, da abin da kuke bauta ma, min dunillahi, wani Allah, hasbu jahannam. Yau dukkan ku wato rabon wutar jahannama ku. Dukkan ku za a sa ku ne makamace wuta, ku ne wuta tana kama ku tana guduwa. Abinda wuta ka kama da shi ke. Waquduha, ku ne makamace ta. Wa zalika ai mithlu illali haula'i, wato kwatankacin bacewar haula'i mukazzibin, waɗannan maƙaryata, yudillullahu, Allah ka batar da alkafirin, kafirai. Wa yuqalu lahum, ana ce musu aidan kuma, zalikum.
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون. ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Ana a ce ta zalikumul azab, wancan nan ka azaba, bima kuntum tafrahuna, wato abin da kun kasance wato kuna ainihin farin ciki fil ardi, a cikin ƙasa, bi ghairil haqqi, ba tare da gaskiya ba, min al-ishraki, shine wato kafirci, wa inkaril ba'si, da tashi alkiyama, kuna murna, kuna ɗaukar abu abin janci. Wa bima kuntum tafrahuna, kuna abin da kuka kasance na tafrahuna, kuna nishaɗi, tatawassaruna, kuna bayyanawa, wato kuna bayyana farin ciki, wato kuna bayyana fil farahi, a cikin farin ciki, wato kuna nuna nishaɗi, kuna bayyana farin ciki, wato ga wa annabawa da su. Allah ce saboda haka, udkhulu abwaaba jahannama, ku shiga ƙofar wutar jahannama, khalidina, kuna abin kaddara ma dawama, fiha, a cikin wutar jahannama, fa bi'sa maswal mutakabbirin. Maswa, wato ba ma makomar al-mutakabbirina, masu girman kai. Fa bi'sa, ya munana ƙwarai, ita ce jahannama. Allah ya ce ma na wajen.
فاصبر إن وعد الله أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Dan ko gaskiya ta ga annabi. Wato Allah yana lalata Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce za a ba shi nasara, za a ba shi nasara a kan kafirai. Ga kullum suna walakanci, suna yi walakanci, kullum suna sukarsa, kullum suna karyata shi, kullum Allah ya ce ma annabi, wasbir dai, wasbir, da haƙuri. Inna wa'da Allahi, hakika alƙawarin na Allah, bi azabin, wato da musu azaba, haqqun, gaskiya ne, zai zo, kuma ya zo. Wasu su an haɗa da su Badar, an halaka su. Musamman manya-manya makiyan da gaba ɗaya, duk Badar ta halaka. Manyan makiyan da manzo Allah, wajen su 70, waɗanda ga manzo Allah kare shi, dukkan su lokacin da aka yi yaƙin na Badar, duk na Allah ya ga aka yi. Saura su ko wanda na dama dama, su 70 an kama su, aka riba su, an ka wadaka su cikin jama'a, an ka mutu da su, wasu suka ce a kashe su, wasu suka ce a kai su can a tara haƙƙi a jewa a ƙoƙi, suna kallon ana musu walakanci. Ana musu walakanci. Wa imma nuriyannaka, Allah ce, ko dai nuriyannaka mu gwada maka, fi a cikin sa akwai in a shar'iyyatu, shar'iyya mu ga wata wanda ka shigar su ba. Wa ma da za'idatu, za'ida ta tu'akkidu ma'ana shar'i, da ka ƙarfafa ma'anar shar'i, wato aka wannan farko. A wannan fi'ili na farko fi'ili, shar'i na farko fi'ili. Wa nun shi ko nunin nan, wato na ƙarshe na nuriyanna, nuriyanna. Shi ko tu'akkidu tana ƙarfafa akira ko ƙarshen sa, wato takidi biyu kenan. Takidi farko da takidi ƙarshe. Wato duk dai a tabbatar da cewa abin ittifaqan, wato ya tabbata haka. Wato ko dai mu gwada maka ba'da allazi tu'idu, sashi abin nan da muka yi muku alƙawari bihi da shi, min al'azab, na azaba, fi hayatika, a cikin rayuwarka, annabi ya gane ta ga wasu. Abu Jahli shi ya fi kowa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam walakanci. Ya yi kowa wa annabi walakanci. To, an kai fagen sanda aka tafi yaƙin nan na Badar, Allah ya kaddarci shina cikin yaƙi, sai aka yi mai rauni, aka sare mai ƙafa da hannuwa, bai iya tashi, bai iya daga hannuwa. Amma ga shi komi na shi lahiya, komi na shi lahiya. Sai wani ya gane shi, sai ya tai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Abu Jahl can wurin ce ya gani, ga can kwance, ga can kwance, bai iya tashi, ga yana bai iya tashi, ga ya kwance zaman. Annabi sai ya taso, sai iske shi ya ce ma, a'a, Abu Jahl da ya ce kai imani. Ka ce la ilaha, ce a, ya ce tun da aka zo mace ban duka cewa. Sai aka je juya ya ce na wani akwai wani wato sahabi wanda ya karanta wan najmi idha hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka. Abu Jahl ya zo ya ɗaɗa mai mari, da ɗaɗa mai mari ga kunnen, sai da jini ya zuba kunnen. Sai Annabi ya kira shi, ce zo. Dama tun wannan ranar, manzo Allah ya ce mai, ka yi haƙuri, za ka rama a Badar. Za ka rama, kai za ka kashe ni. Sai ga shi, sai Annabi ya ce a kira shi, za a kira shi, aka ba shi mashi. Aka miƙa ma mashi, aka sa ga hancin Abu Jahl, ya ta kwakwara, ya ta kwakwara har ya mutu. Kaga tun ga rayuwar Allah ya ga Allah ya zama makiya. Wa jawabu sharti, wato jawabin sharti, mahzufun shafu na ai wa zaka, wato wancan ranka. Aw natawaffayanaka, ko ko Allah ya ce mu karɓi rayuwarka, aw nata'tiyannahum, gabanin azabar su. To duk dai, wa ilaina yurja'una. Duk dai za a mai da su wurin mu. Wato, wa nu'adhibuhum, mu yi musu azaba, ashaddal azabi, mahi munin azaba. Wal jawabu, wato jawabi al-mazkuru, wato abin ambato, lil ma'tufi faqat, wato ga abin liƙa ne kawai. Wa laqad arsalna rusulan min qablika. Shi kenan kuma an kawo wani misali. Abin da muka Lokaci ya yi. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure Allah shi ya yi muna. Gafarta mana. Allah shi gafarta mu uwaye mu. Allah shi gafarta mu mallaman mu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah ya tafi taro nan ga Allah ka tara mu da sanan haka. Allah shi gwada mu kowa juna mu barka. Wannan azumi da muke yi, Allah muna roƙonka gwada mana haɓu ƙari shi lafiya lau ba ranko ba ka fara. Allah duk alherin da aka samu cikin wannan wata Allah ka zame shi. Duk sharri da aka ji tsoro Allah ka muna tsari da shi. Allah ka nisanta mu gare shi. Ka nisanta shi gare mu. Don girma Alƙur'ani. Ya Allah muna roƙonka dukkan mu da muka taru nan, Allah ka san bukatun mu da yare da batini. Ubangiji Allah ka biya bukatun mu duka. Allah ka biya bukatun mu duka. Allah ka biya bukatun mu duka zahirai da batini. Doge mu da guda Allah duka biya muna. Allah ka biya bukatun ɗan uwan mu. Allah ka biya bukatun masoyan mu. Allah ka biya bukatun waɗanda suka zo da addu'a duka da su. Maza da mata, yara da manya, duka Allah ka biya mana bukatun mu gaba ɗaya. Ya Allah muna roƙon wannan ƙasa ta mu. Allah ka san halin da muke ciki. Ubangiji Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Wanda da ka jarabe mu da su kuma Allah ka ba mu zama lafiya. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su. Sauran zaɓe-zaɓen da a saura Allah ka zaɓa mu da mutanen kirki. Don girman Alƙur'ani, don girman da saukar da Alƙur'ani, don girman da aka saukar ma Alƙur'ani. Ya Allah muna roƙon ka ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan musulmi. Ubangiji Allah ka shirya mana su. Allah ka gyara halayen mu, ka gyara halayen su. Allah ka tsare mu, ka tsare su. Allah ka muna yadda muka so, kai musu yadda suka so. Don girman Annabi Muhammadu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali, zama lafiya. Waɗanda ba su da lafiya, ƴan uwa waɗanda a gida ko asibiti, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Ko da aka lafiya Allah ka ƙara mana. Allah ka tsare ka tsare muna. Allah ka muna yadda muka so. Allah ka rida mu kamar yadda muka so. Allah ka ba mu abin da muka so. Don girman Alƙur'ani, don girman saukar da Alƙur'ani, don girman saukar da Alƙur'ani. Masu neman ilimin mu na addini da zamani, dukkan su Ubangiji Allah ka musu buɗi. Allah ka musu buɗi. Ma'aikata mu da ƴan kasuwa mu duka Allah ka musu buɗi. Wanda ba mu duk inda suke Allah ka ba su nasara cikin hanyoyin. Allah ka kai su hanyoyin alheri. Allah muna roƙon ku gyara halaye, ku gyara halayen ƴaƴan mu. Malaman mu da uwaye, malaman mu Allah ka saka musu da alheri. Iyalan mu duka Allah ka ba mu zama lafiya da su. Biya bukatun mu duka, ka ba mu kwanciyar hankali. Don girman Alƙur'ani, don girman saukar da Alƙur'ani, don girman da aka saukar ma Alƙur'ani. Don girman Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adad ma fi ilmi Allah. Salatan da'imatan bidawami mulki Allah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.